Kwanakin baya fa, lokacin da ake rikici akan maganar sake hannu a sallah ɗin nan, wani bawan Allah ya kira ni daga Jos. Wai na yi magana akan cewa ɗaura hannu a sallah sunna ne, yana so za mu tattauna abin da ya zo ne a addini, ai ana sake hannu, manzo Allah ya sake hannu a sallah. Nace masa, manzo Allah ya sake hannu a sallah, a ina ka karanta? Ce wai manzo Allah ya sake hannu a sallah, wai a wani littafi? Nace to ɗauko littafin, me sunan littafin? Wai a'a, ya kwana biyu da karantawa. Wallahi na san babu hadisin da aka ce manzo Allah ya sake hannu a sallah, ƙarya yake yi. Ya ji ne kawai a bakin wani malami mai yaudari ya ɗauka. Na ce masa to ɗauko littafin, sai ya ce wai a'a, wai ya kwana biyu da karantawa. Na ce to me sunan littafin? Wai ba zai iya tunawa ba. Ai a ahalari ma ba a gwada inda aka ce cewa a ɗaura hannu a sallah idan da a yi sallah ba. Na ce to je ka ɗauko ahalarin ka gwada mun babin da mai ahalari ya yi magana akan sallah ya ce kar a ɗaura hannu a abin nan a cikin sallah ɗin. In malam mai ahalari bai kawo ɗaura hannu a cikin sallah ba, shikenan ɗaura hannu a sallah bai zama addini ba kenan. Ai malam mai ahalari bai ce cin kare a cikin ahalari haramun ba ne. To yanzu ka fara cin kare tunda mai ahalari bai faɗa ba. A'a, yi da malam. Daga farkon ahalari har ƙarshe babu inda aka ce cin kare haramun ne. To yanzu malam mai ahalari bai ce cin kare haramun ba ne, don haka cin kare yanzu halal ne tunda mai ahalari bai faɗa ba. Kai he ka jira sai mai ahalari ya faɗa tukunna. Ha, malam mai ahalari bai ce cin alade haramun ba ne a ahalari. To sai ka kawo, sai ka ce cin alade menene halal ne tunda mai ahalari bai kawo ba. Sai ya yi shiru. Na ce ko akwai inda mai ahalari ya ce kar a ci alade, kar a ci kare a cikin ahalari? Babu. Yawa, da haka yanzu cin kare, cin alade ya zama halal kenan tunda mai ahalari bai kawo ba. Yawa, sai ya yi shiru, sai ke cewa eh, amma dai zai duba littafin, bari idan ya duba littafin zai. Wallahi na san babu, bayi da inda zai je ya samo littafin da aka ce manzon Allah wai hadisi manzon Allah wai yayi sallah hannunsa a sake, ƙarya yake yi. Duk malamin da ya gaya masa kuma ƙarya yake yi. Babu. Yawa, tunda ya samu ya laɓaɓa ya kashe wayansa. To ka gani, yawa, shi ke da ya fisge ya gudu. Ya to malam, sai ka je ka ɗebo musu, ka ɗauko musu akan addini, alhalin baka san addini ba. Haka ake rayuwa? Ai ba haka ake yi ba. In za ka yi musu akan addini, ka tabbatar ka sani. Haka ake yi, ka san me za ka faɗa. Yawa, to haka wayannan yara uku wanda muke rikici da sunan nan jihar Bauchi akan maganar akida da sauransu, three idiot ɗin nan na Bauchi da dajila uku. Wai wani daga cikin ɗalibansu shi ma ya ɗauko, na ji kayi magana akan wani hadisi, to hadisin ma hasanun sahihun ne, ba hadisi ne wanda yake sahihi ba. Wai shi a zatansa ya zata da aka ce hadisi hasanun sahihun to ya fi hadisi sahihi. Na ce masa wani hadisi ne kake magana akan hadisi hasanun sahihun? Wai a'a, hadisin da nake magana akan sa hadisi ne hasanun sahihun, ai ba hadisi ne sahihi ba. Kuma ya ji ina magana akan cewa hadisi ne sahihi, to hasanun sahihun ne, ai ya fi sahihi ma. Na ce to shi ba larabcin ya fassara cewa hasanun sahihun mai kyau ne kuma sahihi ne, da aka sai ɗauka hasanun sahihun ya fi me, ya fi sahihi. Na ce masa waye wanda, wani malami ne wanda ya taɓa karanta da kai akan cewa hadisi hasanun sahihun ya fi hadisi sahihi? Sai ce a gashi nan hadisi hasanun sahihun ne. Na ce masa to kai baka fahimci dama akan cewa hadisi hasanun sahihun, cewa hadisi sahihi ya fi shi ba? Sai ce eh, ai dama hadisi sahihi ya fi. Na ce masa to Allah ya ji kanka, gaskiya ba dan ka mutu ba. Hadisi idan aka ce maka hadisi hasanun sahihun, Imamu Tirmizi ne yake amfani da wannan maslaha din. Imamu Bukhari baya cewa hadisi hasanun sahihun. In kuma akwai, na ce kawo mun malami mutum ɗaya wanda ya taba gaya maka Imamu Bukhari ya ce hasanun sahihun. Kawo. Mustalah ne wanda wa Imamu Tirmizi yake amfani da shi, shine yake amfani da wannan mustalah din da wasu malaman hadisi. Amma Imamu Bukhari baya cewa hadisi hasanun sahihun. A cikin Bukhari ba za ka samu ba. A cikin Bukhari akwai hadisi sahihi, akwai hasan, akwai kuma wasu mu'allaq na daban. Amma Imamu Tirmizi da ya zo shine yake amfani da musala na mene? Na hasanun sahihun.
Kuma shi yana magana ne akan ba wai hasanun sahihun yafi me da ba, yafi sahihi ba. A'a, hadisin ya zo da hanya biyu, ya zo masa hanya biyu ne. Ta wani hanyar ya zo masa a hasan, ta wani hanyar ya zo masa a sahihi. Shi sai ce hasanun sahihun, ba na nufin cewa hasanun sahihun ya fi wane ba, ya fi sahihi ba. Kaga amma da yake jahilai ne suka karantar da shi, masu ƙaryan malanta su ne ɗalibansu ne, shi ya ce ɗalibinsu ne shi. Daga dara fa ya kira ni da wani izza ya kira ni, amma bai san hasanun sahihun da kuma sahihi ba, saboda jahilai sun karantar da shi da sunan malanta. Na ce masa to hadisi wanda ake nufi da suna hasan shine wanda aka samu khifatu dabti a cikinsa. Idan aka samu khifatu dabti yana sauka akan sahih. To malamin marawaicin hadisin da ya ce maka hasanun sahihun, ya samu hanyar hadisin na farko ya zo masa hasan, hanya na biyu ya zo masa sahih. Shine mai Baikuniya ke faɗa: awwaluha sahihu wa mattasal isnaduhu wa lam yushadda aw yu'al, yarwihi adlun dabitun an mislihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi, wal hasanu ma'rufun turqan wagadat rijaluhu lakas sahihi ishtaharat. Kuma shine ake samun hadisi wanda yake sahih, to da aka samu mene? An a wajensa babu mene? Babu wato inqita'ul littisal. An wane, an wane, an wane, akwai muttasilul isnad ne. Yawa, muttasilul isnad ne, isnadin sa wanda yake musalsal ne tun daga farko har zuwa ila muntahahu. Yawa, kuma sannan ya sha makewa ne hadisi wanda yake mu'an'an, ya sha make musalsal kuma, kamar musalsal wanda aka zo da musalsalul kulma ala wasfi'ata mislu ama wallahi an ba lil fata, a wasafa yadda mutum ya ba da labarin hadisin. Shi mu'an'an kuma mu'an'anun ka an sa'idi an kawran wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. To amma shi hasan shine wanda aka samu khiffatu dabti, wal hasanu ma'rufun turkan wagadat rijaluhu lakas sahihi ishtaharat. Shine hadisi wanda yake hasan, akwai khiffatu dabti ga wanda ya rawaito hadisin. Khiffatu dabti ita ce kawai take bambance ta da mene? Da wanda yake sahihi. Da hakan aka ce maka hadisi hasanun sahihun, ana nufin ya zo ta hanya guda sahih, ya zo ta hanya guda hasan, amma ba nufin ya fi hadisi sahihi ba. Na ce masa to Allah ya ji kanka ba dan ka mutu ba. Na ce masa ka fahimci wannan? Ya ce, na ce amma an taɓa karantar da kai musalawul hadis? Ya ce eh. Na ce wani littafi ka karanta cikin musalawul hadis? Ba zai iya tunawa ba. Kaga bai karanta ba kenan. Ya za a karanta da kai littafi a gaban malami ka ce baka iya tuna littafin ba, kuma ka karanta, ka ce ka karanta? Na ce masa to ka ji tsoron Allah, ka je ka nemi malami ya karantar da kai, ka nemi malami ya karantar da kai, ka je kai karatu a gaban malamai. Yawa, ka je kai karatu a gaban malamai, kai ka je ka ɗauki 'yan iskan gari da sunan malanta su zo su karantar da kai, ka zo ka kana hayaniya da sunan ilimi. Allah ya sawake, Allah ya fahimtar da mu addini. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, Allah kuma ya daura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya karɓi ibadan da muke gabatarwa, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Insha Allah ta'ala sai mu tsaya haka. A gobe in Allah ya yarda za mu yi karatu na akhlaqul ulama kenan kamar yadda muka saba. Wannan mun da mun tsaya akan ƙarshen babin kenan, muka zo sati na gaban Allah yadda za mu ɗaura. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. Ya Ubangiji Allah, wannan kuncin rayuwa da muke fama da shi, Allah ka yassare mana, Allah ka kawo mana sauƙi akan matsalolin da ake fama da shi a Najeriya. Allah ka sauke mana farashin abinci, Allah ka kawo mana sauƙi da sassauci akan man fetur. Allah madaukakin sarki ka albarkaci rayuwar mu, Allah ka kawo mana sauƙi na rayuwa, Allah ka kawo mana sauƙi na rayuwa. Rabbi yassir wala tu'assir, rabbi yassir wala tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu.